Na farko, dangane da abin da ya shafi tsaro, musamman wanda ya faru a 1980 lokacin Maitatsine. Sannan kuma maganar tsaro ita ma da ta shafi wato a tada ƙayar baya, musamman na Boko Haram, shi ma wani ƙalubale ne wanda a jihar Kano ta fuskanta. Sannan kuma wato rashin ruwa a jihar Kano shi ma ƙalubale ne. Batun aikin yi musamman ga matasa shi kansa ƙalubale ne. Sannan kuma shi kansa wato yin alkinta kayan tarihi na jihar Kano kamar su badalan nan, shi ma wannan ƙalubale ne ga shugabanni a jihar Kano. Lallai a zo da tsarin da za a kula da abubuwan da suke namu ne na gargajiya, abubuwa wanda yake wa'anda za su zo nan gaba su yi rayuwa a jihar Kano za su zo su tarar da su.